Masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyarmu a Yau. Barkamu da sabon mako. Kamar yadda dai muka saba, shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da Me Muka Tashi, sai kuma batu da za mu tattauna a kai, sai Sirrin Gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana sakonninku ko kuma wato sauti ko dai ma sako a rubuce. Insha Allah za mu karanta. Ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, ta wannan hanyar ma kuna iya ku rubuta wato sakonninku, insha Allah za mu karanta. Kamar yadda dai muka saba, zan je na gabatar da abokan aiki na, sa'annan na ji da me muka tashi baki ɗaya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babar Anci, barkamu da safiyar yau, barkamu da wayewan gari. Muna fatan waye gari lafiya tare da Alhaji Yaya Barista, muna fatan waye gari lafiya. Masu kallo, muna muku fata alheri. Babar Anci, ina so zai tsokaci ne musamman akan wannan al'amari wanda har ila yau yake ainihin tada hankalin mutane sosai, waɗannan wato 'yan cirani da dama waɗanda ainihin suka rasa rayukansu, yayin da wasu kuma aka ta su suka koma daga ƙasar da suka fito. Al'amari na wato ƙasar Morocco, waɗanda matasa ne mafi akasari da yawa waɗanda suka bar wannan wato ainihin ƙasa, musamman makon da ya gabata suka yi ƙoƙarin shiga ƙasar Spain, waɗanda da dama suka bazu a yankin ainihin Ceuta na wannan ƙasa ta ainihin Spain. To a halin yanzu labaru gaskiya na nuni da cewa mutane da yawa sun rasa rayukansu daga cikin waɗannan matasa, kamar yadda ainihin gwamnatin Madrid, gwamnatin Spain wato ainihin ta bayyana cewa mutane akalla wato ainihin sama da 70 ne suka rasa rayukansu daga cikin waɗanda suka tashi na yin iyo na wato ainihin ƙoƙari na shiga wannan ƙasa ta Spain, yayin da kuma ita kuma ƙasar Morocco ta bayyana cewa akalla mutane da 11 ne zuwa 12 dududu waɗanda suka rasa rayukansu. To idan muka duba, gaskiya akwai abin da ya kamata a duba irin wannan lokaci, domin da dama daga cikin su labaru na nuna da cewa akalla wato ainihin 80,000, sama da 80,000 a halin yanzu dai, a yanzu hakan nan wato ainihin an ta yansu kuma sun koma gida can ƙasar Morocco. Sannan kuma in muka duba, babbar an ce ƙasar Morocco tana fuskantar ƙalubale, domin abin da ya sa na kawo wannan labari saboda mafi akasari idan muka duba waɗanda suke barin wato ainihin ƙasashe a nahiyar Afirka na zuwa wato cirani, za ga cewa rashin ingantaccen rayuwa ne. Kuma in muka duba wato musamman ƙasar Morocco, in ba mu manta ba, a farkon wannan shekara ko wani al'amari wanda ya faru a cikin wannan ƙasa ta Morocco wanda ya kai ga mutane da dama, waɗannan matasa da yawa waɗanda mafi akasarin su suka bar wannan ƙasa ta Morocco na ƙetarewa zuwa ƙasar Turai. Matasa ne da yawa na kin ƙarawa waɗanda suka fito suka yi zanga-zanga, idan baki manta ba babaraci, musamman ainihin babban birni a Rabat, waɗanda da dama daga cikinsu suka bazu, suka wato ɓansama kan tituna suna kira ga gwamnatin a ainihin Mohammed na shida a wannan wato ainihin ƙasa ta wato ainihin Morocco akan cewa inganta musu rayuwa, waɗanda suke kira musamman a ɓangaren wato ainihin ababen more rayuwa da kuma wato ɓangaren da suka jibanci wato kiwon lafiya da kuma wato ilimi, abubuwa da sauransu, waɗanda suna kira ne akan da inganta wannan ɓangare, wanda tun wannan lokaci gwamnatin ta yi biris, ta nuna wato ainihin halin ko in kula kan wannan al'amari, ba ta fito ta nuna wato ainihin damuwa kan hakan ba, sai dai ta yi Allah wadai akan zanga-zanga da ake. Mutane da dama sun rasa rayukansu a wannan lokaci da aka gudanar da wannan zanga-zanga. To amma yanzu kin ga yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa matasan suka fusata suka bar wannan ƙasa ta Morocco domin ƙetarewa zuwa ƙasar Spain. To a halin yanzu dai da yawa sun fito suna nuna wato damuwa kan musamman ƙasashe da yawa a wato ainihin duniya sun fito sun yi Allah wadai akan wannan al'amari, musamman ma shi ma babban limamin cocin Katolika na ga shi ma ya fito, Paul Leon wato na 14, wanda shi ma ya fito ya yi wato ainihin Allah wadai akan wannan al'amari, kuma ya yi kira da gaggauta ɗaukar mataki akan waɗannan matasa ko 'yan cirani da suka bar wannan ƙasa ta Morocco na zuwa ƙasar Spain. Sannan kuma babban abin kuma abin dubawa a irin wannan lokaci, a ainihin Tarayyar Turai, ƙungiyar Tarayyar Turai ma ta yi kira a irin wannan lokaci, wanda a yanzu ne kun ce a yau ɗin nan za su yi zama na gaggawa. Ƙungiyar Tarayyar Turai, ƙasashe da yawa waɗanda za su yi zama ne na musamman akan wannan al'amari, kuma zama ne wanda ya jibanci ƙasar Morocco, ya jibanci kuma wato ainihin ƙasar Italiya da wasu da wannan ƙasa ta Spain da wasu ƙasashe da suke makota da wannan ƙasa ta Morocco, ta yadda za a yi ya zama cewa an kama bakin zarin al'amari da kuma wato ɗaukar mataki na gaggawa domin gudun kada wato ainihin wannan al'amari ya ci gaba da faruwa, domin gaskiya mutane da yawa sun rasa rayukansu waɗanda suke tunanin cewa za su samu wato ainihin rayuwa mai inganci a wannan ƙasa ta Morocco, wanda a yanzu da dama an bayyana cewa Ba sa nan wato ainihin a duniya ɗaya da mu. To muna fatan dai abin da ake jira yanzu shine sakamakon wannan taro, mu ga dai abin da zai haifar. Duk da dai mun riga da mun san yawancin tarurrukan da suke da nasaba da Tarayyar Turai ba tarurruka ba ne da suke haifar da ɗa mai ido. Wala Allah wannan karon za mu ji dai sakamako mai kyau, ko wani irin mataki za a ɗauka na ganin cewa an daƙile kwararar bakin haure daga nahiyar Afirka zuwa nahiyar Turai.
Wannan kenan, Abdulaziz Garba. Abin mamaki, yaya wato wayannan mutane suka samu har suka shiga wato ƙasar Spain? Mai yasa Morocco ta buɗe kan iyakanta a wannan lokacin, a daidai wannan lokacin? Menene ya faru? Babu ainihi wato masu gadi akan wannan iyakar ne? Saboda akwai ayar tambaya dangane da ainihin kwararan bakin haure da aka samu ta wannan ɓangaren ɗin, wanda kuma an san cewa waje ne wanda ainihin wato ake tsananta wato gadi a wannan wajen. Amma wannan karo sai aka samu cewa wato babu 'yan gadi, babu kowa, wanda kamar wato a buɗe yake, an ba wa kowa damar da zai shiga wannan.
Kisa da yayi daga baya ne suka buɗe.
Wanda Wanda ƙasar Spain wato ta yi Allah wadai da wannan, da kuma ta yi zargi wato ainihi akan ƙasar Morocco da yadda wato ta yi wannan babban sakacin har aka samu yawa, domin aka ce daga cikin mutane ma da suka shiga ainihi wato ƙasar Spain, akwai waɗanda su dai sun ga cincirindon mutane suna tafiya, su ma suka bi sawu da sauransu. Akwai yara ƙanana, akwai matasa, akwai iyaye, za ka tafi. Wasu sun da aka tambaye su suka ce ba su san mai yasa su ma wato suka bi wannan tawagar ba, sun ga dai kawai tawaga, su ma kawai suka bi wannan tawagar ɗin da sauransu. To akwai wanda suka yadda aka dawo da su, akwai wanda kuma suka shiga cikin gari, wanda su kuma ba su amince da a dawo da su kuma da dama
ba. Da suke bayarwa ba, hujjojin da ya kamata a duba hujjoji ne masu ƙarfin gaske. Akwai wani wanda na saurari hujjar da ya bayar, wani matashi, ya ce tsawon shekara da shekaru yana nan a ƙasar Spain, wanda yake cewa babu inda bai ajiye takardun shi na aiki ba, ya yi karatu, babu irin diploma da bashi da shi, wanda a ko ina in ya kai baya samun nasara. To ire-iren waɗannan wato ainihin hujjojin wato na karanta za su yi uku zuwa huɗu, waɗanda matasa ne suke bayar da nasu. Sannan kuma suna da yawa wato aikawa ainihin gwamnati wato saƙonni, suna yawan kiran gwamnati akan da ta gyara ainihin gudanar da harkokin da take na yau da kullum. Amma na diplomasiya, amma wato ta ƙi kulawa, ta ƙi wato mayar da hankali akan haka. To kin ga abu ne da dole ne matasa za su tunzura, wanda ko da waɗanda suka koma ɗin ma za su ci gaba da rayuwa ne a cikin wannan ƙalubale. Me ita gwamnatin ƙasar Morocco za ta yi a irin wannan halin da ake ciki domin ganin cewa ta share mata musu hawaye na ganin cewa ba su samu wannan wato niyya ko kuma wato kwaɗayi na zuwa ƙasashen Turai ba? Wannan abin da ya kamata ne.
Wannan lamarin kuma ya danganci ainihin ƙasashenmu na nahiyar Afirka, wanda da wahala ka gani wato matasa sun samu aikin yi da sauransu, wanda ike kai su wato ga fita waje. Inda na tuna da wani ɗan ƙasar Ghana wanda yake cikin tawagar waɗanda aka kwasa wato maidawa ƙasar Ghana a nan wato Afirka ta Kudu, wanda ya ce ya iya bakin ƙoƙarin shi, ainihin karatun da ya yi wato na kasancewa malamin boko ne, wanda karatu in ma ƙarfafa wannan karatun a nan Afirka ta Kudu ya yi, amma ya ce duk iya shigan da ya yi nan ƙasar Afirka ta Kudu saboda ya samu aiki bai samu ba, wanda ya yawa har ya kai ga wato takardar shi na zaman ƙasa wato ya ƙare, adadinsa ya tsaya, wanda ya bi wato hukumomi da dama waɗanda ya kamata a ce sun ƙara jaddada mishi wato adadin zaman ƙasa, wanda kuma hakan bai samu iko ba, wanda ya dawo a nan Afirka ta Kudun kuma domin ya kyautata zamansa, ya ce gwara ya buɗe wajen gyaran gashi. Kaga malamin makarantar boko wanda yake da diplomansa da sauransa ya tashi yanzu wato ya buɗe, yawa, ya samu kawai domin wai ya yi ƙoƙari ya samu zama, wanda ya ce bai iya zama ba, wanda har ya kai ga wato kyamar baki ya bayyana. Ya ce kuma an daɗe ana wannan kyamar bakin, ba karo na farko ba ne, wanda ya sa wai har yaro ƙarami yana tambayansa, yaushe ne zaka koma garinku, yaushe ne zaka koma ƙasarka? To ka gani, batun maganar zancen cirani da bakin haure a nahiyar Afirka ya kamari, ya kamata a ce wato abin da ya samu mafita. Yayi barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki a duk inda suke. Abun nan ta da shi wato Shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi ya yi kira ga malamai a duk sukan da suke sha da zagin da suke sha da cin mutuncin da suke sha, su runguma su shiga harkan siyasa. Domin middi in ba su shiga harkan siyasan ba, ba inda za a yi sha'anin ko kuma harkan siyasan Najeriya ta gyaru. Wanda suka shiga harkan siyasa ake gwagwarmaya da su, ainihin wato ake cin mutuncin su, ake kuma bugawa da su. A faɗinsa ya ce sun fi wanda suka zauna a kan buzu, a kan tafi, a kan tabarma, suna yi ma gurɓatattun 'yan siyasa addu'a da roƙon Allah akan cewar su samu nasara, su kuma ana ɗan ba su na cefane da sauransu. Ya ce malamai in ba sa shiga siyasa, harkan siyasa ba za ta taɓa gyaruwa ba, harkan mulkin ba zai taɓa gyaruwa ba. A duk lalacin al'umma, idan akwai malami a cikinsu, shi kansa ko da a ce malamin ɗin yana da wa'ansu kurakuransa wa'anda suke ainihin wato nashi na ɗan adam, to za ku ga cewar dai da sauƙi da dama-dama akan ainihin wato mutanen da ba su san komai ba. Domin mafi akasari za ga wa'anda suke jagorantar al'umman ɗin, wa'ansu mafi akasari tsofaffin 'yan daba ne, wa'ansu kuma ainihin za ga ba wani karatun kirki suka yi ba, wasu kuma bokon zalla suka sha, ainihin wato suke shugabantan al'umma, wasu kam ba su da ilimin addini. Yau a cikin 'yan siyasan mu a Najeriya, wa'ansu masu manyan matsayi, wani idan aka ce ya karanto maka daga Alam Tara Kaifa zuwa Nasi, yanda yake wargaza surori da sauransu, yanda yake fata-fata da surori da sauransu. Za ga mutum ya wargaza surori, ainihin wato ayoyi, kuma ya zo ya ce kuma wai zai yi fassara kuma wai abin da suka faɗa. Mutumin da bai iya kawo suran daidai ba ko ayar daidai ba, amma kuma zai ce kuma zai iya fassara ta. To kun ga wannan abun gaskiya abu ne wanda yake akwai matsala. Duk mutumin malami ko kuma mutumin da ya fahimci addini, ko ba malami mai wa'azi ba, wanda ya karatu ya fahimci addini, ya fahimci halal da haram da sauransu, to za ku ga al'amarinsa akwai ɗan taka tsantsan a ciki. Ko an samu kuskure dai, ba za a samu kaman yanda ba sani ba, domin faɗin Allah ne kuma faɗin Annabi ne, wanda ya sani ba zai taɓa zamowa ɗaya da wanda ainihin wato bai sani ba, ba za su taɓa, kaman sama da ƙasa ne, ba za su taɓa haɗuwa ba. To saboda haka muna goyon bayan maganganun Dr. Ahmed Mahmud Gumi, duba ganin cewar yana da kyau ya kasance cewar masana su shiga harkar shugabanci, masana kar su ƙare a masallaci kawai, domin in ba a samu shugabanci na gari ba, daga ƙarshe in aka samu wani ifritu minal jinni ya zo ya samu shugabanci a wani yanki, sai ya hana sallah ko kuma ya hana limanci ko ya hana wa'azi da sauransu, ya hana, ya kafa masu kansu malamai masu wa'azin wasu munanan sharuɗoɗi wanda yake kuma ba abin da za a gaya mai ya fahimta, domin shi bai san ma menene ma addinin ɗin ba. To amma in masanin addinin Musulunci ne, to za ku ga akwai hanyoyin da za a bi a inganta karatun ɗin, kuma a inganta wa'azin ɗin, a inganta hudubobin ɗin, a inganta tsarin rayuwa na al'ummar Musulmi kuma da Kirista gaba ɗaya. To saboda haka mu har gobe muna goyon bayan duk wani wanda ya fito mai addini, masanin addini, malami, masanin Allah, ko aƙidan ku ba ɗaya ba ne, middin dai ka yadda kai kanka ka yadda malami ne, ko ba ɗan aƙidan ka ba ne, to yana da kyau ya kasance ka goyi bayansa, duba ganin cewar dai a maganan Musulunci nan kai ma musulmi ne, shi ma musulmi ne, to zai ma Musulunci dai wani abu da kai ma za ka mora, ba maganan aƙida ko ɓangaranci ko ƙabilanci da sauransu ba. Muna fatan cewar duk malamanmu da suke da wani level ko kuma suke sha'awa su shiga harkan gwamnati ko harkan siyasa, a gaskiya yana da kyau ya kasance cewa sun shiga. Babansa shi Dr. Ahmed Gumi sai da ya zamanto alƙalin alƙalan ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. A wannan lokacin aka samu ainihin wato ingancin fannin shari'a A wannan zamanin ya kasance cewa duk wani wanda ya aikata laifin da ya dace hukuncin da za a yi mashi ana yanke mai hukunci. Amma yanzu harkan shari'a ta lalace a Najeriya, harkoki komai da komai ya lalace. Saboda menene? Saboda rashin masana masu ilimi ko masu tsoron Allah cikin al'amarin ne.
Musamman masu tsoron Allah.
To ai mafi akasari wanda bai san Allah ba zai ji tsoron shi ba. Mafi akasari za ga waɗanda suka san Allah su ne suke jin tsoronsa. To saboda haka mu muna ganin cewar ba Najeriya kaɗai ba, a kowace ƙasa, ko malami ko pasto ne, ai ko pasto ne, malamin Kirista dai, paston da ya amsa sunan shi pasto, to za ga idan yana jagorantar wani ɓangare, za ga akwai Allah al'amarinsa, akwai wani taka tsantsan a al'amarinsa. Saboda menene? Saboda a fahimtar addininsa da ya yi, a yanda ya karatunsa da yanda ya fahimci addininsa, wato shi ma akwai yanda ya fahimci addininsa, akwai Allah a ciki. Za ga akwai dan kwatanta adalci a ciki. Ko pasto ne wanda ya karatu ya fahimci addinin Kiristan din sosai yanda ya kamata, ba yan cuwa-cuwa ba, ba yan hauragiya ba, ba yan rigima ba, wa'anda suka je karatun ainihin wato Kiristancin da kyau, wanda suka san fahimci Allah. To duk wanda kuma suka san fahimci Allah, to kuma suna da wuya kuma su mutu. Za ka ga yawancinsu suna musulunta. Domin menene? Sun san menene gaskiya al'amarin din. To ko irin sun suka jagoranci al'umma, za ga akwai kwatanta adalci a cikin al'amarin din. Kuma bayan jahilan yan siyasan mu da muke da su, ba jahilai a boko ba, mafi akasari sun karanci boko, amma jahilai a addinin su, in a Kirista ne, in ma a musulmi ne. To gaskiya yana da kyau ya kasance a fito a goyi bayan su, ba ruwansu da cin mutunci. Don an ci mutuncinka, wanda kafi ko kuma wanda in kare na haushi, idan ka zo ka biya mashi, ya zama karnuka gaba ɗaya. Amma yana haushi sai ya kare da mutu bi gairikum, ya mutu da hucinsa da haushinsa gaba ɗaya. Wannan shine kawai.
Kuma mafi yawanci zaka ga wato 'yan arewa ne suke wato ire-iren wannan
Akwai jahilci a arewa, jahilci ne, ba komai ba ne.
kuma wato Zagin malamai ko zagin dattawa da sauransu, wanda kuma an ce duk mutum da wanda kuka san cewa ya kamata dole ne a
Ina ganin ya kamata mu tattauna akan wannan gobe.
Insha Allah.
Akwai matsalolin da yawa.
Sosai. To ni dai na tashi ne da ƙasar Jamhuriyar Congo, wacce take fuskantar ainihi annobar a cutar Ebola, wanda kuma a halin yanzu aka ce wannan cutar ya fi na shekara 2018 da 2000 da ainihi 20, wanda kowa ya san irin yadda wato cutar Ebola a wannan shekarar da suka gabata ya girgiza ainihi wannan ƙasar, wanda a halin yanzu kuma aka ce wannan annobar ya fi na wa'ancan shekaru 2 da suka gabata, wanda a halin yanzu dai mutane waɗanda suka kamu da wayannan wato cutar ɗin ya kai wato 3,674 waɗanda suka kamu da wannan cutar, wanda kuma ake gani kusan 1,621 waɗanda suka rasa rayukansu kenan, wanda a halin yanzu dai wato ana ci gaba da kyautata bincike saboda wato ƙoƙarin samar da ainihi magani wacce za ta iya maganin da zai iya wato ya kawo a waraka a wannan ƙasar, ko kuma ƙoƙarin daƙile wannan annobar da wato ta ci ta ki cinyewa a nan ƙasar wato Jamhuriyar Congo, wanda a koda yaushe za ku gani ana wato maimaita wannan annobar a koda yaushe a wannan ƙasar ɗin, duk da cewa wato ƙasa ce wacce take fuskantar wato abubuwa da yawa, kuma ya kamata a ce ga kuma wato wannan annobar, ga kuma tashin hankali da sauransu, abu ne ya yawaita a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda a halin yanzu dai suna neman mafita game da wannan cutar da ƙoƙarin kawo kuma sasanci a wato zamantakewarsu na yau da kullum game da ainihin lamarin da ke faruwa na tashin hankali ko na ce rikici a wannan ƙasar ɗin. To Allah ya tabbatar musu da alkhairu, Ubangijin Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan annobar da ta ƙici ta cinyewa a nan ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan kuma za mu shiga cikin tattauna a halin yanzu a nan ƙasar Kamaru, idan injiniya da mu ya shirya, wanda a halin yanzu dai ƙasar Kamaru tana fuskantar sauye-sauye da shugaban ƙasa ya a cikin rundunonin sojoji na wannan ƙasar, wanda Kuma sanin cewa ainihi baya wannan ƙasar, inda a Kamaru hukumomi sun buga wasu dokoki da shugaba Paul Biya ya sanya wa hannu, wanda a halin yanzu yake wajen ƙasar. Wayannan dokokin sun naɗa sabbin janar-janar biyar da kuma shugabannin kwamandojin sojin ƙasa da wasu rundunonin soji, ciki har da masu wato gadin shugaban ƙasa. An kuma naɗa sabon babban janar na rundunar sojoji. Waɗanda dokoki ba wai kawai suna ƙarfafa rundunar tsaro ba ne, har ma suna da wato tsarin siyasa a cikinsu, wanda ake ganin cewa yin haka shugaban ƙasa yana daɗa wato ƙarfafa waɗanda wato za su ci gaba da yi masa ko kuma hidima da kuma wato kyautata gadinsa da sauransu, duk da cewa sun shahara ma wasunsu ta fannin siyasa da sauran. Abdulaziz Garba, mai za ka iya faɗa? Kuma wannan tsokaci ne da har wato al'ummar, ko kuma na ce wasu jigajigan 'yan siyasa na ƙasar Kamaru suke ganin cewa wa'annan sauye-sauyen akwai wato kamar maƙarƙashiya a ƙasa. Me za ka iya faɗa game da haka?
A hakikanin gaskiya, babaranci makarkashiya kan ba za ta taba karewa ba a gwamnatin shugaba Paul Biya, a gwamnatin ƙasar Kamaru. Wannan kan ba za ta ba.
Duk da cewa ba karo na farko ba ne yake wa'annan sauye-sauye.
Ba za ta ba wannan suka ba. Lokacin da ma yake kasa, kafin ma ya bar kasa, ya dinga wannan sauye-sauye, wanda wannan karon gaskiya akwai ayoyin tambaya sosai, babu yadda za a yi, domin idan aka duba za ga cewa shugaba Mr. Biya, barin ƙasar da ya yi, wa'adin da ya kwashe, ko ce kwanakin da ya kwashe, gaskiya ya wuce gona da iri, wanda idan aka duba koko za a yi lissafi za ga cewa babu wani shugaba a duniya wanda ya kai wato ainihin kusan watanni 2 baya nan a cikin ƙasa, wanda an kasa gane dalilin haka, kuma babu wani wato ainihin wata sanarwa a hukumance da yake nuni da cewa koko ainihin ga wani faifin bidiyo wanda yake nuni da cewa lallai gashi nan kashi da tsoka yana nan a raye, abubuwa makamantansu, wanda zai iya kwantarwa mutane hankali koko ya fitarwa mutane cikin waswasi da sauransu. To kin ga duk abubuwa ne da dama an daɗe ana kira, ma ɓangaren yan adawa, ɓangaren
Ministocinsa suka ce yana nan lafiya lau.
Ministoci ba za su faɗi haka sai aka babbanci ba za su taɓa fitowa su faɗi saɓani haka ba. Mai gidansu ne, dole za su fito su faɗi abin da yake da nasaba da ainihin yana cikin kwanciyar hankali da sauransu. Haka zalika kwanan nan ma ina ga jiya ne, jiya Litinin, da ainihin wata sanarwa ta wato ainihin RFI wacce ta bayyana cewa wato ainihin hirar da ta yi da ya yake da suna mai magana da yawun gwamnatin shugaba Mr. Biya Rene Emmanuel Sadi, wanda wai ya tabbatar ya sanar da cewa shugaba Mr. Biya yana raye, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma nan ba da jimawa ba. Ki duba wannan kalmar da ya faɗa, nan ba da jimawa ba zai dawo ƙasar Kamaru. Wata guda kenan da ya fara furta wannan kalma. Ni ba zan taɓa manta ba, akwai kwanaki da ya taɓa faɗin haka, ya ce yana nan tafi, zai dawo ƙasar Kamaru kuma zai ci gaba da harkokinsa, yana cikin kwanciyar hankali, yana karɓan wato kulawa, abubuwa da sauransu. Gashi a jiya ma an sake sanar da cewa ya sake furta wannan kalma. To ya za ya ce wai wato ainihin ƙasa kamar Jamhuriyar Kamaru, ko ce wannan
ƙasa ya saka hannu akan sauye-sauyen da aka yi yanzu?
Ana wasa da hankalin mutane tsawon shekara da shekaru, tsawon watanni, domin a koda yaushe idan muna faɗan aibin gwamnati, musamman gwamnatin ƙasar Kamaru, wasu sai su fito suna wato tsokaci akan hakan, suna wato gani kamar bai cancanta mu fito mu yi magana da ba shi kenan ba kan ƙasar Kamaru. A halin kuma mu da muke cikin ƙasar Kamaru mun san abin da ake fuskanta, mun san kalubalen da ake fuskanta. Sannan kuma dole ne idan gwamnati ta yi ba daidai ba, babbar an ci hurumi ne akan ɗan ƙasa da ya fito ya nuna aibin gwamnati. Kuma gwamnati ta wani ɓangare za ga cewa ta san ainihin abin da take yi baya kan gado, baya kan alƙibla, abu ne da wato ainihin alkawari ne wanda ta ɗauka kuma ta kasa cikawa, dole ne za ta maganganu a kanta. Gwamnati ta san da haka, mafi akasarin gwamnatoci sun san ga hakan, to amma suna ci gaba da gudanar da harkokinsu akan haka. Babura ce ƙalubale ne a ce ƙasar Kamaru, wannan ƙasa, gwamnatin shugaban Mr. Biya, a ce wai ana fuskantar wannan ƙalubale. Idan muka duba lokaci nawa ya kwashe, kwanaki nawa ya kwashe, sannan wai yau a waye gari, idan ba manta ba kwanaki na yi wannan magana na ce wai nan zuwa gaba, kuma kusan abin da wannan ya faɗa ne shi ma babban sakatare ina ga a jam'iyya mai adawa ta MSA a kwanakin baya, ina ga kamar mun tattauna kai, shi wato Muhammadu Muktar yake da suna ko, wanda ya fito shi ma yi wannan tsokaci, ya ce ba wani wato ainihin bai kamata bai dace ba a ce shugaba baya ƙasa, kuma gashi kuma wai ana jin labarin wai yana naɗa wasu janarori. To ta wace irin hanya? Kuma ya yi tsokaci ya ce wace irin ƙasa ce da gwamnati tana aiki a halin kuma wai tana aiki Ne ta yanar gizo. To an ce waɗannan janarori guda biyar, ko ce hafsan sabbin hafsoshi guda biyar waɗanda ya ƙara musu girma zuwa matakin wato ainihin kanal, an bayyana cewa wai ainihin akwai tsarin gwamnati kuma rattaba hannu yayi. Ba an ci to ta wace irin hanya ya rattaba hannu, wasu irin tunanin mutane su za su yi a ƙasar Kamaru fi sabilillah. Idan aka duba wasu irin wato ainihin abubuwan ya kamata a duba da yake tabbatarwa al'umma cewa gwamnatin Kamaru tana tafiyar da harkokinta kamar yadda ya dace.
Taɓa hannunka ko ta hanyar waya za ka iya karanta hannu kan wasu takardun da
Ta hanyar waya zai yiwu, abu ne da zai iya yiwuwa, ba za ba mu ki ba ko ba to amma gwamnati, doka in aka duba, ko ce kundin tsarin mulki ta ba da wannan dama. Ai abin da ya kamata a duba yanzu, idan aka duba kundin tsarin mulki, aka shiga cikin kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru, akwai inda yake nan a rubuce duk matakan matakan da aka gindaya, wanda shine umu a bayisin wannan kundin tsarin mulkin ne. Idan aka duba duk matakan da aka gindaya ko aka zazzana, babu inda yake nan a rubuce yake tabbatar da cewa shugaban kasa ko da baya kasa, yana wata kasa ne, dama ya samu, zai samu daman da zai iya rattaba hannu kai tsaye ko da ta na'ura ne, abubuwa da sauransu. Domin aka ce akwai wasu tambari wanda an rattaba, wanda kuma shi ke nuni da cewa an ƙara waɗannan janarori, an ƙara ainihin manyan hafsoshin, an ƙara musu girma, an ƙara musu matsayi, duk abubuwa ya bayyana. Akwai su hakimai wanda daga gwamnatin shugaba Mr. Biya ne. To ta wace hanya, wasu irin wato ainihin wani irin mulki ake har ila yau a nan ƙasar Kamaru? Abu ne da ya kamata a duba. Ni a koda yaushe ina faɗin cewa dawowarsa muna jira wannan dawowar. Idan dai da gaske ne yana rayin, zai dawo ba daidai ba juma kuma za a gan shi. Babban ci abin da ya kamata a duba, naɗa manyan ainihin wada janarori a nan ƙasar waɗanda an ƙara musu girma, abin da ya kamata wato ainihin a mayar da hankali shine wasu irin ƙalubale ake fuskanta a ɓangaren tsaro a ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Abu ne da ya kamata kuma a mayar da hankali a kai. Shin an naɗa su, wasu irin kamulu da za su yi? Kafin a naɗa su, wani irin ƙalubale ake fuskanta musamman ɓangaren tsaro? Kafin a naɗa su, akwai wasu ainihin waɗanda sun gana da junansu, musamman wato ainihin Paul Atanga Nji, ministan cikin gida, wanda a kwanaki shi ma ya gana da wato takwaransa na ainihin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, waɗanda sun tattauna kan su ma ya za ya inganta wato ainihin tsaro a nan ƙasar Kamaru. To kin ga tattaunawa ce mai muhimmanci, tattaunawa ce da muna wato hasashe ko muna fatan ka iya haifar da ɗa mai ido a nan ƙasar. Biyo bayan shi akwai ainihin shi ma Christopher Musa, in ba manta ba, na ƙasar tarayyar Najeriya, wanda kiran da muke ne yawanci ma ko da yaushe akan wato ainihin ayi garan ba wannan irin garan bawa din, musamman ɓangaren tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya. Christopher Musa shi ma ya zo nan ya gana da Joseph Beti Assomo, ministan tsaro, shi ma takwaransa a nan ƙasar Kamaru. To tun wannan ganawar su, babara ce wasu irin ainihin mataki aka ɗauka, wasu irin abubuwa suka kawo na ci gaba musamman ɓangaren tsaro, wasu irin abubuwa aka gani, domin an bayyana kawai wa duniya ne a hukumance cewa ga sunan sun gana, kuma ga wasiƙa wanda ya kawo, wanda ana kyautata zaton cewa za a haɗa kai tsakanin Jamhuriyar Kamaru da tarayyar Najeriya na ganin cewa an haɓaka tsaro ko an inganta tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, biyo bayan ita ma ƙasar Chadi da take da wannan ainihin alaƙa ta tsaro da wannan da nan ƙasar Kamaru. To wasu irin abubuwa aka samu, abu ne da ya kamata a duba. Mu ba kwaskwarima ba ko kuma ba garan bawal ba, ba wasu wato ainihin sauye-sauye a ɓangaren tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya ba, a wato ƙasar Kamaru ba, wasu irin ainihin abubuwa za su kawo mana, abin da ya kamata na duba. Ba yau ake yi ba. Kuma shugaba Mr. Biya, har ila yau ina daɗa kuma jaddadawa, ina daɗa kuma tunasarwa al'umma cewa muna fatan cewa za a bayyana mana ga hanyoyin da ya bi wanda yake nuni da cewa ya kafa sabuwar gwamnati. Har ila yau abin da ake jira ne, akwai abubuwa da yawan da suke na gaban shi Shin ya kafa ko bai kafa ba?
wanda ya alkawari tun shekara 2020 da
Yau kwanaki nawa, yau wata nawa da hakan bai tabbata ba?
25.
Tun lokacin da ya rantsuwar kama aiki, gashi wanda ya ci a ce yau nan wannan wato ainihin abin ya fara aiki ba, ba ci bai fara aiki ba. Sannan ga uwa uba wanda mataimakinsa ne, wanda su ma duk abubuwa ne da a koda yaushe idan ana wato ainihin zance za ta wannan ɓangare. To ya za ya ce wai ƙasa ta ci gaba a irin wannan tafiyar da ake? Abu ne da ya kamata a duba. Kuma dole ne idan ya zamana ana wato ainihin fuskantar ƙalubale a ƙasa, mu a matsayin 'yan ƙasa, ko da wato matasa ne mu, ko da wato ba a jin koke mu a ko da yaushe, domin yana ɗaya daga cikin kalubalen wannan ƙasa, ko da ba a jin wato kiraye-kirayen da muke a ko da yaushe, wallahi wallahi ana sukan ƙasar Kamaru ta wannan ɓangare na cewa ba a ba su su ma dama na wato ganin cewa sun haifar da ɗa mai ido a cikin wannan ƙasa, ko na ganin kamulu da yesu. Me yasa dattijawa ne? Me yasa tsofaffi ne ta kowane irin ɓangare a gwamnatin shugaba Mr. Biya? Me yasa su ake ba wa wani matsayi a ko da yaushe? Wani lokacin yana mulki, ko in ce ana mulki a ƙasar Kamaru, ni ina ganin kamar shi wataƙila kusan bai san ma.
Abubuwan da yake gudana cikin wannan ƙasa ba, kamar mukarrabansa ne da suke wato musamman babban sakatare a fadar shugaba irin su Gongo da sauransu. Ina ganin kamar su ne yawanci suke wato mayar da hankali akan abubuwan da yake na cikin wannan ƙasa. Idan ma sayi ne da sauransu, wataƙila za su yi ne da sunan cewa shugaba Mr. Biya ne yayi. To duk yana iya faruwa, amma babu tabbaci, mutum ne baya ƙasa, kuma babu tabbacin da yake nuni da cewa lallai ko da an kira shi ne ko an tattauna da shi, an zanta da shi, lallai za a amince, ya amince da wannan wato ainihin naɗi ko ƙarin girma a ɓangaren tsaro na sauransu. Dole ne za a bayyana mana cewa lallai ga rattaba hannu wanda ya yi ne a hukumance, wanda kuma zai gamsar da al'umma. Abu ne da ko da yaushe muke kira, idan za su yi suka kan jami'a, kan wato 'yan adawa, waɗannan jami'o'i na gwamnati kamata ya kuma su duba ɓangaren su, shin su suna aiki ne kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya cancanta? Sun daɗe suna wannan kira, musamman shi Paul Atanga Nji da na ambata ɗazu, ministan cikin gida, shi ma ya daɗe a kwanaki, shi ma ya fito ya bayyana cewa babu yadda za a ce 'yan adawa suna amfani da shafukan sada zumunta, babu yadda za a ce 'yan adawa suna wato amfani da yanar gizo domin wato sayan zukatan al'umma da sauransu.
Ba bisa ka'ida ba.
Ba bisa ka'ida ba, kamar ya A hukumance.
Kamar yadda yake faɗa ba, wato kar su zo suna amfani da shafukan sada zumunta wajen tada zaune tsaye ko kuma wajen ainihin faɗan abubuwan da ba su dace ba ko kuma ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya da sauransu.
Ba ci kamfan suka yi fa, a lokacin kamfan yayi wannan kira. Kamfan suke yi, suna yaƙin neman zaɓe ne, kuma kowane ɗan adawa mun sani idan yau nan ka sanya takara, kana amfani da shafukan sada zumunta domin ganin cewa kamfan da kake ko yaƙin neman zaɓe ya inganta kuma ka samu biyan buƙata. Ko ita ma ɓangaren gwamnati, ai ita ma tana wannan, amma a ko da yaushe suka baya taɓa karewa. Kuma a ko da yaushe mun san cewa idan an yi wannan suka, waɗanda suke wannan suka ba ganin wato ainihin sakamako, ba ganin wato ya yake kira misali yadda ya kamata a kansu. To kin ga babban ƙalubale ne. Dole ne mu dai muna fatan wannan naɗi, idan dai duk da dai baya ƙasa aka yi wannan naɗi, wanda shi yake sanya ayoyin ta baya kuma yake wato sa mutane cikin wasuwasi, duk da dai baya ƙasa, mu muna fatan yayi tasiri, domin mun san ƙasar Kamaru tana ɗaya daga cikin ƙasashe a irin wannan tafiyar da ake a yanzu waɗanda suna fuskantar ƙalubale. Ko da ba fuskantar ƙalubalen ɓangaren tsaro kam a ainihin manyan birane a nan ƙasar, mun san cewa ko wurare da ana fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, ba za ba sai lallai mu kowa ya sani sashen renon Ingilishi da sauransu tsawon shekara shekaru. A kwanakin nan ma, a cikin kwanan nan, a makon da ya gabata, na ji labarin ma wasu wato jami'an tsaro waɗanda 'yan aiki na ƙarƙashin gwamnati tsakanin su soya su suna ma kashe junansu. Ba ci me yake kawo ire-iren waɗannan abubuwa? Ba za a ce mana ba san wannan ainihin cewa gwamnati ba za ta ce mana ba da san irin ire-iren wannan ƙalubale ana fuskanta a ɓangaren tsaro ba. Gwamnatin kamar ba za ta taɓa gaya mana haka ba. An san cewa ana fuskantar wannan ƙalubale a wura gangara, kuma an kasa ɗaukar mataki, kuma an san cewa hanya ce da ya kamata a ɗauki mataki domin ganin cewa an samu sawaba kuma an samu biyan buƙata ɓangaren tsaro a sashen renon Ingilishi. To ya za a yi a ce wai ana sanin wannan labari kuma ba tare da an ɗauki mataki ba? Idan ma za a yi kwaskwarima, sai a dinga ta'allaka musamman ɓangaren tsaro, in za a yi irin waɗannan garan bawul na ƙara mutane girma da sauransu, janar ne, hafsan hafsoshi ne da sauransu, sai ya zama cewa ana ta'allaka manyan birane. A halin kuma ga inda ya fi cancanta, ya fi kamata a ce an mayar da hankali na ganin cewa an ƙara musu matsayi, ko idan ma za a ƙara matsayin a manyan birane, a tura su can domin ganin an inganta tsaro. Amma sai a ta'allaka a manyan birane, wanda shi ne ainihin yake kawo mana koma bayan musamman a ɓangaren tsaro a nan ƙasar. Mu dai fatan mu a koda yaushe shine idan ya zama na an yi wannan naɗi, bayan cin mu gani a ƙasa, domin ba yau ba ne, ba farko ba ne, ba farko ba ne ake wannan kwaskwarima. Ni kusan ni ina ganin shugaba Mr. Biya ma bai mai da hankali 100%, domin wannan ya zo ne kawai kwaskwarima kamar yadda ya saba ne, an yi garan bawul a ɓangaren tsaro, amma ba mai da hankali. Kwanaki ina ga ban san ko kika karanta wannan labarin, wanda dattijo ne shi, wanda shi wato ya tafi ritaya tsawon shekararsa 84 ne, wanda ya tafi ritaya, wanda shi ma babban hafsan hafsoshi ne a nan ƙasar, wanda ya tafi ritaya. A halin kuma akwai wanda shi kuma shekarun shi 87, shi ba kai shi ritaya ba. To wannan fi sabilillah ya za a ce idan ba ƙasar Kamaru ba
Aka cire wannan aka mai da wanda ya fi shi shekaru
wanda shi an yi mishi ritaya, shi shekarun shi 87 da huɗu an yi mishi ritaya, amma mai 87 shi ba mishi ritaya ba. To kin ga shi yake ƙara tabbatar wa al'umma cewa babbar an ce a nan ƙasar ba mai da hankali. Ba wai wannan kwaskwarima ba ne gwamnati za ta yi domin wanke kanta ko kuma bakin fancin da ake gani a kanta, ba shi ba ne zai faɗa dami. Idan za mai da hankali ko a gyara a ɓangaren tsaro, a gyara ne da zuciya.
Zuciya ɗaya kuma a ƙara jaddada wa al'umma cewa lallai shugaba Mr. Biya yana nan, kamar yadda 'yan adawa suke wato kira a ko da yaushe, domin kowa in ka tuntuɓe shi gani yake kamar baya nan ma, baya raye ne ma kwata-kwata. Amma dai labaru da yawa kuma suna nuna da cewa lallai yana raye, kamar yadda gwamnatocinsa suke faɗa. Muna jira dai mu gani, kamar yadda ministoci suke faɗi, muna jira dai mu gani.
Tun da yake ba karo na farko ba ne da ya taɓa fita ya je ya daɗe kamar haka, babu maganganun da ba a yi ba.
Ya daɗa kaiwa kusan wannan karon ya daɗe babaranci.
ya dawo kuma To, Ubangiji Allah da ya dawo da shi
kusan wata 2 ko sama da kwanaki 50 in aka duba rabon shi da ƙasar Kamaru. Kuma an ce jinya, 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 har ila yau ba mu ga dai ga shugaba oxygen ko kuma ga shi na asibiti yana karɓar magunguna da sauransu, amma aka ce yana cikin
Ai batun maganan zancen jinya a cikin su yanar gizo ne da wato mafi yawanci
Ministocin da suka ce yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin lafiya, ba shi baya cikin jinya da sauransu, kuma yana nan tafe. To, nan tafen ɗin da muke jira da ya ila yau an kasa bayyana mana. To, muna dai fatan dai za mu ji shi kuma za mu ga wato ainihin sakamakon da wannan wato garan bawal ɗin da ya yi ko kuma kwaskwariman da ya yi, musamman ɓangaren tsaro a nan ƙasar.
Madalla. Ya yi barista, mun ga wato sabbin naɗe-naɗe da shugaba ya sanya hannu kai, wanda kuma an ƙaddamar. Shin kana ganin cewa wannan yana daga cikin wato farkon aiki da zai fara yi na zuwa nan gaba ya wato kafa sabuwar gwamnati?
Mr. Biya a yau yana kusan wata 2 cif yana ƙasan waje, ana ta cece kuce akan lafiyarsa, rashin lafiyarsa da sauransu. Ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya, duk mutumin da ya cika shekara fiye da kusan 100, to shi da lahira, shi da lafiya fa sai dai a lahira idan ana yi. Ba shugaba Biya kawai ba, ba shugaba Biya kawai ba.
Ka kira mai lahira.
Ba shugaba Biya kawai ba, duk mutumin da ya haura shekara 90 yana da matsalar rashin lafiya, ko waye shi. Ni a nawa gani, daɗewansa a waje da sauransu, wasu na gani daidai ne, wasu na gani rashin daidainsa. To amma a yanda suka bayyana cewar yana gudanar da ayyukansa kamar yadda ya dace. An ce jiya ya yi magana wai da RFI ƙarfe 6 na safe, kuma ya bayyana.
Mai magana da yawunsa.
Kuma ya bayyana.
Mai magana da yawunsa ne.
A waje ya bayyana, an ce an gan shi da sauransu da sauransu da sauransu. To kuma ya yi canje-canje, canje-canjen shi ya yi ko ya yi wakilta an yi? To wannan duka Ya sanya hannu kenan a can ya sanya, a can ya sanya hannu, aka tura takardan ta WhatsApp ta wannan.
Ya sanya hannunsa kan wani. Akwai sabbin technology.
Akwai, za a iya sanya.
Ko ta WhatsApp Ma kamar yadda ya faɗa.
Ba laifi ba ne, ya sanya a waje, ya yi aikinsa a waje, ya sanya. Duk da hunda yadda suka faɗa, yana wajen aiki bai tsaya ba, kuma yana ci gaba da aiki a ƙasa. To haka ake buƙata. Kuma ya yi canje-canjen janarori da kanar da dai manyan sojoji da sauransu, ya nannaɗa wa'ansu da sauransu a takardan da aka kai mashi. Wannan naɗi ne a nawa gani naɗi ne wanda aka daɗe tun daga yinsa aka yi shi da sauransu. Ina ga takardan ne an hau jirgi an kai mai ita a can inda yake, kawai aka ɗauki hannunsa aka saka, ya yi sayin da sauransu da sauransu. Aka kuma fidda sunaye, dama an riga an tsara da sauransu, dai an yi abun da aka yi. To hunda yana nan lafiya kamar yadda suka faɗa, kuma yana cikin hutu kamar yadda suka faɗa, kuma yana ainihin wato dab da dawowa kamar yadda suka faɗa. To wannan ba laifi ba ne, zai iya ainihin wato gudanar da aiki da sauransu. Kuma wannan sayin ɗin shi ne kamar yadda aka faɗa, wannan a jikin takardar ne. Shi ne kamar yadda na gaya maku, takardar ne an riga an yi ta, an yi komai da komai tun daga nan, ko kuma a can aka yi ta, an ba shi ya sa hannu ya yi sayin da sauransu. To wannan ni a nawa ganin duk ba laifi ba ne. To mun gode ma Allah wanda yana da lafiya kuma yana gudanar da aikinsa kamar yadda ya kamata. Kar ku yi dariya. Dole tun da shugaba yana na lafiya, da muna ta fargaba an ce baya cikin ƙoshin lafiya, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Amma abin da nake so mutane su sani, da yan gani kashenin shugaba da sauransu, Da yan ba zai yi rashin lafiya ba, ba zai yi kaza ba, zai yi kaza ba. Duk mutumin da ya haura shekara 90, ba ma Paul Biya fa nake magana ba, a duk tsohon duk dattijo ɗan adam da ya haura shekara 90, to shi da lafiya kam sun ƙare.
Ɗan adam da
Shi da lafiya kam sun ƙare, ba fa Paul Biya ba kawai. Duk tsohon da ya haura, mutumin da ya haura shekara 90, ko babana ne, ko kakana ne, ko wane ne shi, duk wanda ya haura shekara 90, to shi da lafiya kam sun yi bai bai, sai dai a lahiran ana yi.
Amma sai a dinga ce mana yana
Shi ne kawai gaskiyar magana. Kuma shi da cikakken, wato a ce wato wai cikakken network, cikakken réseau kam, to yana da matuƙar wuya.
Amma akwai wanda suke Akwai waɗanda ko wato
Yana da matuƙar wuya, anti. Ina gaya maku. Kai, bari in gaya maku, ko tsofaffin ka tsofan mutanen da ko ban ce maku babu ba, ko mutanen da da cututtuka ma ba su yi yawa ba, da komai bai yawa ba a da, duk wanda ya tunkari ya kai ya kusa shekara 100, za ku ga al'amarinsa sai a hankali.
Amma sai an Ba za a rasa ba kam. Amma sai an tona.
Balantana yanzu da rashin lafiya ya yi yawa, da matsaloli suka yi yawa, da cajin kai ya yi yawa, balantana shugaban ƙasa, ba shugaban ƙauye ba, ba mai anguwa ba, ba dagaci ba, ba ciyaman ba, ba mai ƙaramin shugaban ƙaramin gari ba.
Cin magi yayi yawa.
Shugaban ƙasa na Kamaru, shekara 100.
Kusan kusan.
Me ya rage?
Kusan bai cika 100 ba.
Me ya rage? In aka bi ƙididdiga, shine ina gaya muku, idan aka bi ƙididdiga na lissafi
A bashi shekarunsa bai cika 100 ba.
97.
a shekarun ma, misali za a yi lissafi a shekarun musulunci, ai ba zai wuce shekara 1 ko 2, ya yi yawa shekara 3 a ce ya cika ya kai wannan.
Inda ya kai
Shi dai ba musulmi ba ne.
Kun gane? A'a, idan za a yi lissafi a watannin musulunci ba misali, to ko a watannin nasaran ne, shekara nawa, shekara 90 da nawa yake da shi? Ai ba yanda za a yi a ce a da, zamanin da da cututtuka ba yawa, mutane na zama lafiya, ba fargaba, ba komai, ba wannan ƙananan cututtukan ɗin. Wallahi duk wanda ya tunkari shekara 100 ba biyu ba uku ba huɗu nan, za ku ga lafiyansa sai a hankali. Ballantana yanzu shugaban ƙasa, ba shugaban ƙauye ba, mai anguwa ba, shugaban Kamaru.
Wanda yake da nauyi da gaske.
Ni ina gani ya kamata makarabansa su tausaya mashi, makarabansa su tausaya mashi, su bar dattijon nan ya huta. Domin a gaskiya ni ina gani ya kamata a ce, ba mu ce ya gaza ba fa, domin muna fitowa muna magana wasu su yi ca a kanmu, ba mu ce ya gaza ba. Dan zan yi saɓani da Abdulaziz, ni ban ce ya gaza ba, yana yawakin ƙoƙarinsa, amma menene, su bar shi, su yi haƙuri, su bar shi don Allah ya je ya huta. Ba shi kaɗai ne a ƙasar nan ya iya mulki ba, ba shi kaɗai ba ne jarumi, ba shi kaɗai ba ne kaza, ba shi kaɗai ba ne kaza. Shekara 43 da ya yi yana mulki, ai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya daidaita ƙasar nan, ya yi iya abin da ya samu. Mun samu kamfanoni a ƙasar nan, an samu hanyoyi a ƙasar nan, hanyoyi sun yi kyau, ko ta ina ka duba hanyoyi ne. An samu kamfanoni a ƙasar nan, an samu ci gaba a ƙasar nan. To saboda haka ya iya bakin ƙoƙarinsa, ya je ya huta. Abin da da babu shi a yi bai yi ba, yanzu shi ya zo ya yi. An samu ayyuka, matasa suna da aikin yi, an samu tsafta a gari, an samu ci gaba a gari, a ƙasa, ga ingantattun tituna, ga komai na tafiya.
Ga ingantattun tituna.
To saboda haka su bar shi ya je ya huta, ya yi iya nashi, wani ya zo ya gwada ya gani. Shi ne kawai abin da suke so, shi muke faɗa. Abin da suke so mu faɗa shi muke faɗa. Kun gane? To saboda haka ni abin da nake gani ba, cece ku ce akan ya mutu, yana raye, waye mutu, waye tashi, kaza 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 kaza.
Ba na kowa bane wannan.
To ya kamata a ce a yi a tsaye da wannan, a yi haƙuri a tsaye da wannan abun ɗin. Idan lokacin sa ya yi fa, in duk jami'an tsaron ƙasar nan za su tsaya a kansa da duk makaman ƙasar nan a kansa,
Wallahi.
in lokacin tafiyansa ya yi zai tafi.
Allah ya ga
Idan lokacinsa bai yi ba, ko duk makaman ƙasar nan za a zuba mai a kansa, ba zai tafi ba. To saboda haka ni ina ganin wanda suke fatan mutuwansa Su mai da wukansu a aljihu, su yi haƙuri. Kuma ni maƙarrabansa nike kira a gare su da 'yan jam'iyyansu, ya kamata su tausaya mashi, su bar shi ya je ya huta, su tausaya mashi, su bar shi ya je ya ƙarasa sauran rayuwarsa a gidansa ya huta, ba tare da a ce ya bar ƙasar nan ko ya bar duniya akan mulki ba. Ni ina ga da hakan nan zai fi a'ala, shine kawai. Amma mun gode, abin da yake a ƙasar nan, abin da ake a ƙasar nan, an samu biyan buƙata, ba wata matsala, shikenan.
To dai shugaba Paul Biya, wanda ya kwashe tsawon kwanaki 58 a waje, mai shekaru 93 da haihuwa, wanda ya mulki ƙasar tsawon shekaru 44, wato yana wajen ƙasa na tsawon kwanaki 58, wanda ya haifar da cece-kuce, wanda wato ya bar ƙasar ne tun ranar 7 ga watan Yuni 2026, wanda wato ministan sadarwa Rene Emmanuel Sadi ya wato karyata cece-kucen, wanda ya ce shugaba yana cikin wato zaman lafiya da kuma wato ainihin lafiya lau yake, kuma nan ba da jimawa ba wato zai dawo wannan ƙasar ya ci gaba da wato ci gaba da aikinsa. A sanin cewa wato wannan lamarin ya haifar da cece-kuce a nan ƙasar Kamaru, wanda ya kai ga wato wayansu jigajigan 'yan siyasa sun fito sun yi wato Allah wadai dangane da wato rashin shugaba a ƙasa, wanda suna ganin cewa bayan da za a tafiyar da harkokin wato ƙasa ba tare da shugaban ƙasa ba, waɗanda waɗansu suna gani kamar cewa wato yana cikin fama da jinya ne mai tsanani, wanda ba a so a furta wannan lamarin. Kuma ba karo na farko ba ne da shugaba yake ainihi irin tafiya kamar haka, duk da cewa a halin yanzu ana gani kamar bai taɓa kwashe tsawon wato kwanaki 58 a waje kamar yadda a halin yanzu wato ya yi ba. Wannan kenan. To Ubangijin Allah dai ya dawo da shi wato cikin ƙoshin lafiya da sauransu. Abdulaziz Garba, kana da ƙarin wato ɗan bayani ne game da ainihi wannan cece kuce da har wa yau dai muna ji, duk da cewa lokacin Sirrin Gida ya kusa?
To babaranci, mu dai muna yi wa shugaba Mr. Biya fatan alheri a matsayin shi na shugaba. Kin san idan ya zama na cewa ka ɗare akan wannan matsayi, Allah ne tukunna yake baka wannan matsayi. An san cewa Allah ne mai baka matsayi, amma kuma wani lokacin idan kuma Allah ya baka, sai ka nuna mishi butulci. Wasu wato shugabannin, in aka duba musamman na Afirka, ba sa la'akari da ire-iren waɗannan abubuwan. Wasu sun sani, amma kuma sai suna takewa, wasu kuma kwata-kwata ma ba su sani ba. Sai ya zama cewa ana take hakkin talakawa, kuma ana wato ainihin yin abin da ba shi kenan ba. Alƙawura da yawa ana ɗauka, amma kuma baya tabuka wani abin a zuwa gani. Mu dai muna jira a ƙasa, muna jira mu ga wato dawowar shugaba Mr. Biya. Idan dai wato da rabo zai dawo nan ƙasar, ba can wato ainihin Allah zai karɓi ran shi ba. In dai zai dawo, za mu gani, kuma zai dawo lafiya, kuma zai ci gaba da gudanar da harkokinsa. Wala Allah, domin ainihin wasiƙa da aka bayyana wanda ya yi wannan sayi, ya yi garan bawul a ɓangaren tsaro, wasiƙa ce da take nuni, take tabbatar da cewa lallai tambarinsa ne, haciminsa ne, komai da komai gashi na bayyane. Yawancin wasiƙan da take da wasiƙun da suke fitowa daga gwamnati shugaba Mr. Biya, idan aka duba ire-iren waɗannan tambarori ne ake gani, ire-iren waɗannan hacimai ne, babu canji, babu sauyi. To wala Allah, ba mamaki ɗaya daga cikin mukarrabansa ne ya tashi ya je can ya yi wannan sayi da hannunsa, ko akwai wani salo ne nasu na gwamnati wanda a sirrice ne, wanda ba lallai na al'umma su sani ba aka yi wannan. To mu dai idan ma an yi, idan ma bai ba, abu ne da an yi shi dai a hukumance wanda an ga sanarwa al'umma. Mu dai kamar yadda na faɗa ɗazu shine muna fatan ya yi tasiri, muna fatan dai wato ya haifar mana da ɗa mai ido, musamman ɓangaren tsaro a nan ƙasar Kamaru, shi wannan garan bawul da shugaba Mr. Biya ya yi.
To wannan kenan. Injiniya Adamu zai sanya mana lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗin saboda lokaci ne na Sirrin Gida a halin yanzu. Idan injiniya ya shirya, za mu dawo.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a lokaci ne na Sirrin Gida, wanda Injiniya Adamu ya sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da duk waɗanda suke buƙata su turo mana sirrin gida domin baje kolin su a wannan zaure mai tarin albarka na Duniyar Mu a Yau. Sirrin gida idan za ku turo, ya kamata idan a sauti ne ku saka wato a wajen da babu hayaniya ta yadda za mu iya mu saurare ku da kyau. Idan kuma a rubuce ne, ya kamata wato ku rubuta ta yadda za mu karanta. To a halin yanzu dai wata baiwar Allah ce dai ta buƙaci wato mu baje kolinta a wannan zaure mai tarin albarka, wanda ta cewa aurenta bai dai wata 6 ba a halin yanzu, wato dai tana dai har wa yau sai sabuwar amarya, wanda kuma ta ce tana zaman lafiya tare da mijinta, duk da cewa ba wani ne wanda yake da abin hannu hakan nan ba, amma kuma wato suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa komai na tafiya daidai, babu wanda zai iya gane musu da sauransu. To dai wannan ita baiwar Allah ta ce mahaifiyarta ce take yawan damunta wajen wato kai kawo a wannan gidan nata, da cewa kowa yana kawo iyayensa abin arziki, amma ita tun da ta shiga wannan gidan shiru, saboda akwai yara makwabtai waɗanda aka yi auren su baki ɗaya a wannan lokacin ɗin, amma kuma mazajensu masu hali ne. Daga cikinsu akwai wanda suka je wato iyayen, ko na ce surukan nan, suka yi musu abin arziki, wanda ita kuma nata ƙoƙari suke yi da kansu, ba su san abin da wato zai zo nan zuwa gaba ba. Amma wato ita wannan mahaifiyar tana ta tayar mata da ƙayan baya, wanda ta ce idan ba mai abin hannu ne sosai ba, ko kuma wato bai samu abin hannu da wuri ba, ya kamata a ce ta fita daga wannan gidan ɗin. To halin da take ciki kenan, wanda kuma a koda yaushe shi ta kira ta tana tambayan ta me suke ciki, wanda ita kuma duk abin take gaya mata ba ta faɗa mata gaskiya, sai dai ta ce alhamdulillah suna nan lafiya, komai na tafiya daidai kamar yadda dai suke buƙata. To wannan kenan, tana buƙatar shawara game da wannan lamarin da take fuskanta. Ta ce bata san yadda za ta yi ba, kuma mahaifiyarta ce wanda a koda yaushe tana nuna mata cewa ita ta shayar da ita, ita ta rene ta, ita ta kai ta wato har ta kai ga hakan, kuma kuɗinta ne ta fitar ta yi mata kayan aure, amma bata san cewa shi ainihi wato ba wanda yake da abin hannu ne sosai ba, saboda a lokacin da yake zuwa yana ɗan siyo wa'yansu abubuwa ina kawo musu daidai wa daida dai. To ita wannan mahaifiyar ta sa ba mamaki akwai abin hannu a tattare da shi. Wannan kenan, tana buƙatar shawari saboda ta ce ita tana son mijinta, mijinta yana son ta, kuma ita bata ga rashi, mummunan rashi a tattare da shi ba, daidai gwargwado dai yana yi mata. Yaya Barista, me za ka iya faɗa game da hakan?
Ba abun da ya kamata ta yi illa haƙuri da addu'a, da kuma kenan watan a matsayin jari ta ɗauke ta, ta tura ta ta yi aure, ta ringa kawo mata kuɗi. Wannan uwan ta saba ma shari'a da ƙa'idoshin aure, ba ta da hurumi da hujjan da za ta takura mata akan cewar sai ta kawo mata kuɗi a gidan aurenta. Ta takura wa miji bayi da shi sai ya kawo, ya nemo ya kawo, wannan za ta iya maida ta ɓarauniya. Shi yasa aka ce wato ana samun rayayye a cikin matacce, ana samun matacce a cikin rayayye. Ya kasance cewar yar halinta daban da na uwar, haka zalika uwar halinta daban da na yar. To kun ga ya kasance cewar yau inda yar tana bin halin uwar, tunin da auren ya mutu, ko kuma yar ta dinga ta zama barauniya, ko kuma ta je ta dinga bin maza a waje tana samun kuɗi da sauransu dai, tana tura ma uwar da sauransu. To kun ga har ya kasance cewar ita yar abun ma yana damunta akan, kuma tana son mijin, kuma mijin yana kyautata mata, kuma tana miji yana zaune da ita akan bisa gaskiya da adalci da kyautatawa, saboda a irin zamantakewarsu da suke ciki da sauransu. To ni ina gani ya kamata uwan nan ta ji tsoron Allah, kuma ta kiyaye, ta san cewar kar ta kashe ma 'yarta aure. Wallahi zai iya yiwuwa ta zo ta kashe ma 'yar aure, daga ƙarshen ba sa ba 'yar ta mutu ba miji.
Domin yanzu yadda wannan yake son ta, yake tausaya mata, in ba sa ba wallahi ga sunan a waje, wanda ɗan matan ma da ba su yi auren ba ma ga sunan suna Allah Allah su samu, wanda suka yi auren kuma suka fitan in suna da na sani me yasa ma suka fita, da sun sani ma da sun yi haƙuri sun zauna a ɗakunan su. To ni ina gani in ta yi wasa ta kashe mata aure za ta yi nadama. Kuma kar ta yadda yar nan, kar ta yadda uwarta ta kashe mata aure. In abu ya gagara, uwar na idan tana da iyayenta ta je ta yi makakanninta, ta gaya ma iyayen uwar, ta gaya mata su cewar ga abun da yake faruwa, ga abun da uwarta take mata, ga abun da uwarta take sa take cewa, ga abun da ta sa ta yi. Ya kamata ta gaya musu. Na san cewar gaba ma da gabansa za su kira ta su yi mata faɗa kuma su ja kunnenta. Akwai iyayenta, in babu iyayenta da za a rasa dai wani kawunta, ita kanta uwar, ko wani babbanta wanda take tsoron shi ko take jin maganan shi, take sauraron su ba. To ya kamata ta je ta kai karan ta a wajen irin wannan mahimman mutanen a wajen uwar. Ba za ta iya tsallake maganan su ba, ita ta san su, to ta neme su ta je ta gaya masu irin wannan matsalan, shine kawai.
Abdulaziz Garba.
Wato babarance wasu iyayen matan suna da samun guri ne wani lokacin wanda suna wato tirsasa 'ya'yansu, musamman idan ya zama na mata ne suna aikata abin da ba shi kenan ba, wanda kuma sun san cewa ya ci karo da addinin Musulunci. Idan aka duba aka bibiya, watakila ita ma karan kanta mahaifiyar din, idan aka duba wato rayuwar da ta dinga yi da mahaifin Allah misali ita wannan 'yar tata, za ga cewa wato watakila ba rayuwa ba ce wato mai inganci, ba rayuwa ba ce yawwa ba Mamaki ta dinga musguna mishi, ta dinga takura mishi, domin abu ne da yana bi kuma ta buƙaci ita ma ta bi sawunta.
Kila ta dinga musguna mishi ma.
Alal misali ta bata wannan tarbiya wanda kuma ta ga ba tarbiya bace da ainihin ita wannan yarinya ta ga ba tarbiya bace da ya dace da ya cancanta. To ita kuma ta tafi a yadda ta san cewa ga yadda rayuwa take, ga yadda kuma addinin Musulunci ainihin ya wajaba mata ta aiwatar da sauransu. Dododo watanni 6 da aure, fi sabilillah babaranci, tsawon wato waɗannan watanni kina jin daɗi a zamantakewa ta aure, kin bayyana cewa yana miki 12, yana miki 100%. To wace irin shawara za mu baki? Akwai wasu abubuwan da wato idan ma mahaifiya ce ta gaya miki ki yi, wanda kin san cewa 100% kina samu a ɗakin mijinki, wanda kin san kuma lallai yana iya iyawa, yana iya daidai gurgudu, ba kwa samun saɓani, ba kwa Yawwa, saboda su kin ga cewa lalle ita mahaifiya tana nema wato da ki samu ki haye abin da kin san cewa kina samu, tana nema wato ki tambayi fiye da wannan, wanda kuma ta san cewa idan ka tambayi fiye da wannan din akwai wasu kalubalen da su ya su kunno kai.
Saboda wa'ancan makwabtai su sun riga sun fara kyautatawa nasu iyayen.
Ba mamaki mijinki idan waɗannan mazajin da ba sa son takura mafi yawanci, kuma kin san yadda halin shi yake, tsawon wato watanni kuna nan tare, ko kuma in ce tsawon shekara da shekaru kuna nan tare, tsawon watanni a zamantakewa ta aure, tsawon shekara da shekaru watakila kuna nan tare a cikin soyayya, to ya ishi a ce kun karanci halin juna. Kuma kin san akwai wasu kalaman da idan kika zo mishi da su, kin san cewa zai fishi da ke, wanda kuma zai iya ya kai ga rabuwar aure. Ita mahaifiyar watakila bata san ga hakan bane, ita tana neman ya za a iya zama cewa kin haye a yadda kike a yanzu, ya zama cewa kin zarci fiye da hakan, ta yadda wasu ma za su yi koyi da ke, wasu za su yi alfahari da ke, abubuwa da sauransu. To rayuwa ita ta wani ɓangare za a ga cewa wallahi ba hakan take ba, kuma dole zaki sun koyar da kanki, dole zaki nuna mata ita dai uwa ce, ita ce kuma wato ainihin ta haife ki, kuma dole zaki mata biyayya akan abubuwan da take gaya miki. Amma ba lallai ne lallai ya zama cewa kin aiki da abin da ta gaya miki ba. Iya ni shawaran da zan iya baki kenan, ki dage da addu'a. Abin da ni zan iya gaya miki, ki dage da addu'a, ki ci gaba da salloli da nafifili da tashi dare na ganin cewa Allah ya sauya mata tunaninta. Idan kuma hakan ya ci tura bi zai yiwu ba, mafi dacewa mafi ala zama zaki da ita, babu wani kone-kone, babu wasu abubuwa, ki ƙara kuma jaddada mata, ki ƙara wato fahimtar mata da cewa a zamantakewar da kike nan fa ba kya da wata matsala, kina samu abin da ya kamata a ce kin samu, yana iya ƙoƙarin shi, yana faɗi tashi a babu babun dai, kina cikin wato walwala, kina cikin wato nishadi, kuma kina cikin wato farin ciki a zamantakewa ta. Ki ci gaba da dawo da ita cikin wannan ɓangare, da ci gaba da nuna mata cewa baki da waɗannan kalubalen da ana fuskanta zamantakewa ta aure. Domin kowace uwa mun riga da mun san shine burinta, biyo bayan burin yarta ta ganta a gidan miji yana ɗaya daga cikin wato ainihin jin daɗi, yana ɗaya daga cikin wato tunani ko kuma wato kiran da suke ko kuma fatan da suke, ya zama cewa ita wannan yar tasu tana cikin wato walwala da kuma nishadi da kuma kwanciyar hankali a zamantakewa ta aure.
Amma ba wannan uwar ba.
To amma ita wannan uwar an samu saɓanin haka, an samu kuma akasin haka. To kin ga Dole ne zaki fahimtar da ita cewa kina nan. Ba mamaki baki taba gaya mata ba, ko kuma kin ta gaya mata ta ƙi ji, amma ki ci gaba da zage damtse, ki ci gaba da fahimtar da ita baki da matsala da mijinki, kuma a yadda kuke nan, ko da a babu babu yadda ita take gani, kina samun biyan buƙata 100%. Ki ƙara kuma jaddada mata hakan, domin ita ba alam musuru ba ce, kuma ita ba wato ainihin ya zan yi faɗa ko kuma wato ai mata ishara, ai mata ko wayi akan cewa idan ta baki wannan fatawan, ta yi miki wannan wa'azin, zaki bi umarni kuma zaki je kuma za a samu biyan buƙata. To ita ba Allah bace, ba lallai ba ne hakan ya tabbata. Ki ci gaba da wato ainihin kasancewa a inda Allah ya ajiye ki. Idan da rabo, idan so samu, idan da rabo dai ba daɗe ba jima, Allah zai mishi buɗe kuma za ku samu fiye da abin da kuke wato samu, ko ku fiye da yadda yake miki a yanzu. Ba wai dan ita ta fito ta gaya miki hakan ba ne hakan zai tabbata. Iya shawaran da zan iya baki kenan. Idan kuma kin ga ya cutura, ki ci gaba da tattaunawa da ita, wala Allah ta wannan ɓangare za a samu wato biyan buƙata. Allah Ubangiji ya rufa asiri, kuma ki dage da addu'o'i. Iya shawaran da zan iya baki kenan. Uwa ce, kuma ki yi ƙoƙari na gan cewa ki yi mata biyayya.
Wannan kenan, wannan baiwar Allah, abin da za mu ce miki, uwa ce, ki ci gaba da yi mata biyayya. Duk da cewa uwa dai tana so ta ga ɗiyarta tana zaman aure cikin walwala da sauransu, amma an samu saɓanin haka saboda ita wannan kamar ta mayar da ke wato abin kwasa ne. To kuma Allah bai baki ainihin miji wanda yake da hali ta yadda a koda yaushe, kamar yadda wayancan watakila a watanni 2 ko 3 da aka yi aure ko 6 su sun fara kyautata wa iyaye ba. Ki ci gaba da roƙon Allah akan mahaifiyarki ta yadda Ubangijin Allah zai kwantar da hankalinta, wato ba za ta dinga wato tirsasa miki wato wa'yansu abubuwa kuma gindaya miki wa'yansu sharuɗa ba. Ubangijin Allah dai ya baki zaman lafiya. Ke dai ki ci gaba da roƙon Allah, kuma ki ci gaba da yi mata nasiha, ki kawo mata Allah kusa da sauransu. Sai dai idan abin ya ci tura, to lokacin idan mahaifinki na raye, za ki iya ki fara tuntuɓar mahaifinki, ki gaya masa abin da kuke ciki. Sai dai kuma idan ko mahaifin baya raye, ko kuma akwai ko yayanta ko wata yayarta, kina iya ki je ki ce mata, to gashi fa abin da nake fuskanta, amma sai fa wannan abin ya ci tura, irin tana takura miki, sai dai kin bata nan, ko kuma sai dai kin sata, ko kuma sai dai kin rabu da wannan mijin. To a wannan lokacin ne za ki iya ki kai karanta, amma kina iya ki rufa mata asirin lokaci, ganin yadda al'amarin zai iya ya faru nan zuwa gaba, insha Allahu Rabbi. Yanzu za mu je mu saurari masu ra'ayoyin masu kallo da sauraro idan Injiniya Adamu ya shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mu ne masu kallon ku da sauraron ku daga nan ma'aikata ta Jamhuriyar Nijar. Ni suna na Alhaji Sani Isa. To al'amari na ƙasar ku Kamaru, abin da ya sa mafi yawan 'yan Nijar ba su cika sa baki ba, saboda mutanen Kamaru ba su cika shiga harkokin mulkin Nijar ba tun a dama, kuma balle a yanzu. Gara ma can kwanakin baya ma da samu wasu matsaloli sun fara magana akan mulkin Tchiani. Daga baya kuma muka ji shiru. To kaga kuwa ya kamata ka kiyaye, in mutum ya kiyaye, ka kiyaye. Mu abin da za mu ce muku kawai mutanen ƙasar Kamaru, na farko shugaban ƙasar ku in ba da lafiya, Allah ba shi lafiya. Ƙasar ku in tana da lafiya, Allah ƙara mata lafiya.
Amin.
In kuna ganin akwai ɗan tashin hankula, Allah kawo muku zaman lafiya.
Amin.
Da abin da lafiya za ta ci. Amma dai mu mun gani a Amerika, Joe Biden, halin tsufa da ya kama shi da kansa ya janye barwa wani ɗan takara da zo ya tsaya takara wanda Trump ya kada. Ai gani nake yi in ma da addini ko ba addini ne, da Joe Biden da tafiya ce ta tsarin kunnen doki. In addini ne ma da addinin sa ɗaya, amma in addini ne ne addinin sa ɗaya. Amma ka gani Joe Biden ya yi tawakkali ya janye saboda halin tsufa ya dangana. Ai da yana ga Halin tsufa ne ya sa ya janye.
Shi ma san da Trump ya takura.
Wannan al'amari na ƙasar ku, tsakani da Allah da Annabi, ku tuna jama'a, mulkin nan tun zamanin Tombalbaye ake yi shi.
A nan wajen tun zamanin Diori Hamani ake shi. In ka yi gaba gaba tun zamanin wannan ba ma alwasa ba, Lumeya. Tun zamanin Lumeya ake mulkin nan. Kaga mu wuraren da muka sani kenan. Mu ma yi wani ko wani da mu gani mutum da mu labaran da muke bada wanda muka gani ne, ba wanda muka ji duk wanda ba ka in ka duba wata da gada, amma dai mun tabbatar da ne na mulki. Tare da shi zuwa mutum ya hau. Haba jama'a, ai a tausaya. Amma kuma wani magana shi mai ɗaki shi ya san inda ke ruwa. Abin da za mu ci, Allah ba Kamaru lafiya, Allah ba mutanen Kamaru lafiya, kuma shugaban ƙasar Kamaru Allah ba shi lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya dawo da shi gida lafiya. Sarkin Kamaru kawai za ce. Allah ba shi lafiya.
Amin.
Wannan kuma salam sirrin gida. Ita wannan mace ta ne ta ne ta yi da ta kawo mata wani abu. A hakikanin gaskiya ana samun mata har ma a maza ana samun masu yin irin wannan abu. Amma ana ganin yana daga cikin jahilci. An shi ai magana suka ce in kai yana da nama taɓa naka. Ita mijin ita da take arman nawa ta aika ita da kanta, yanzu wannan ɗiyar ta aika da miji nawa ta aika wa uwarta, kuma ta aika wa wanda. Kenan ke ma ba ta aika wa uwarki, ba ta aika wa uwarki. Kuma yaya za a yi keki idan kin wa ɗiya miki ce?
Wallahi.
Sai ta ba ki wani abu.
Wallahi.
To an mu a nan yankin ne ma, nan yankin gusuncin Damagaram dariya ma za maka. Ana samun masu yi.
Har sai
amma suna takawa kansu burki. In dai ɗiyar ba ta ɗiya wace ka haifa. In dai ba ta ɗiya wace ka haifa tak. Na rantse da Allah da Annabi, duk da kai ka armar da ɗiyarka, ka ɗora wa sirikinka diya ko haraji. To zan da ya gama duniya ta babu ka rige kayanka. Ka wannan da ka nuna wurin ta kama gari a gidanka. Ka gani ni ne muku misali da kaina. Wallahi a yanzu ina tsammanin ba za a taɓa ɗiya kamar takwas a gidan miji. Amma tsakanina da Allah da ya halicce ni, wadda ta aihu ce na san gidan mijinta. Wadda ba aihu wanda ya san aihu muna garin ɗaya wani na san shi, na san uban shi. Amma za ka wuce a cikin gidansu yake, a'a, a gidan shi daban, wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba. Kuma wanda in ya aihu ba sai suna kowar gidan shi, sai a kowar gidan baban shi, ni ba san gidan shi ba. Kuma haka uwayensu. Ni in ganta gidan ma wannan, ba in ganta gidan ma wannan daɗi ba, zama tashi je gidansu, ko kuma uwarsu ta tashi ta je, ai ba zai yi ba. Ita wannan mace ita ma mai sau ɗiyar ta kawo mata abin duniya ko da gidan ɗiyarta, gaskiya ita ma da gura ce, Allah sauke mata. A tashi lafiya.
Godiya muke Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa tauraron al'umma. Fatan an wayi gari lafiya. To barkan mu ba.
Uwar gida ta ta kaina.
Ne gaba ki ɗaya. To zan fara ta kan mai gidana. Mai gidana ya bauchi ba haka nan ne. Ya ashe na baka abinci sosai da Lallai ko masha Allah, barakallah.
Lallai, bien. Kiyo,
kiwo na yayi kyau, mai gida, kiwo na yayi kyau. To ya ta da mun sa'adu. Na To ɗana kai ma yaya barista, na gaishe ka.
gaishe. Zuwaira, mun gode.
To na ya ta Hadizatu ne ba na ganin ta. Ko da ke baban da wuta ma. Wato na so maganin ku shi aka yanke wuta. Yanzu ga abun nan sun gulla ƙasar Kamaru nan sai dai mu ce kurun Allah Ubangiji da ta mana ƙasar nan. Ya za a yi mutum na wani ƙasa yana ciwo? Yau kwana 60 ko ɗaya babu ne, da shekaran jiya na ji Zakar Sabu ya ce kwana 50 ko da bakwai ne shekaran jiya. To yau kuma wato ya zama kwana 61 babu, kwana 61 babu. Wace jiya nan domin neman mutane. Wannan harkar Kamaru a sai a hankali. Kan muka ce ba ma son mai ƙasa, a ce a mai ƙasa na son Hausawa, waye da waye, zaɓen mai ƙasa farilla ne a gurin Hausawa. Ni na rasa wani ƴanci ma ni Fulbe ya ba mu Hausawa ne da ake ta magana ɗin. Ni ƙasa ne zaune lafiya, mun ga mana cewa ba mu Hausa ƴanci, ban ga ƴancin ba fa ni. Ban ga ƴancin ba. Wanda aka ta kuma tun sa sosan, aka da sa su Kamaru ne 100%, ga mu nan duka. Suna su za ka ne kuma aka da sa na mai kyau ne. Ban ƴantu ni a hannun Fulbe gaskiya a zamanin Ahidjo na ƴantu. Gaskiya ba zan ɓoye muku ba. To Ubangiji Allah ya ta mana wannan al'amari. Mutum na wani gari na cewa ci an ɗa sarauta na. To na gaishe ku, ba mu da wuta. Ni da ku ba ku zauna ba ku san. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu zuwa, godiya muke.
Gode, uwar gida ta.
Zancen wutan nan kam gara Abdulaziz ya je ya duba.
A ya kamata ne yau direct kamfanin zamu.
To madalla, wannan lamarin da ke faruwa kenan a nan ƙasar Kamaru, wanda kamar yadda ake maganar cewa shugaban ƙasa cece kuce ne da yake wato ya yawaita a nan ƙasar Kamaru na wato tafiyar da shugaban ƙasa ya yi, wanda wasu suna ce ya tafi ne na hutu, wanda kuma suke cewa hutun ya wuce kima da sauransu. Amma a dokar ƙasa kuma babu wani adadi da ya ba wa shugaban ƙasa da zai je ya zauna, ta yadda wato idan ya wuce wannan adadin wani lamarin zai faru. Ya danganci batun da nake Abdulaziz Garba ɗazu kenan, wanda batun maganar zancen yanar gizo, ƙaryan da ake wani lokacin a yanar gizo da wasu dokoki da ake bidirowa ta hanyar yanar gizo, wanda yake nuna cewa idan mai shugaban ƙasa ya wuce kwanaki kaza zuwa kwanaki kaza ya saba wa wannan dokar ɗin, wanda kuma ba gaskiya ne ba, saboda ya kamata a dinga duba wato lamarin, domin kamar yadda suke maganar cewa yanar gizon, gaskiya a yanar gizon wasu lokutan akwai wato maganganu da ake ta hanyar yanar gizo wanda kuma bai dace wato a fito a yi wa'annan ba, da waɗanda ba su cancanta ma su yi magana ba da waɗanda suka cancanta su yi magana. Kowa dai yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa, kuma ana ce babu 'yancin faɗin albarkacin baki a nan ƙasar Kamaru. Abdulaziz Garba.
Babayanci, idan muka duba lallai kundin tsarin mulki ya ba shi dama. Idan aka duba kundin tsarin mulki na nan ƙasar ya ba shi dama, ya ba wa shugaban ƙasar Kamaru ya je ya huta, ya je wata ƙasa, ya je ya wato ainihin musamman ma idan yana cikin jinya ya je ya kula da lafiya shi. Duk dai wannan an san cewa akwai a kundin tsarin mulki kamar kuma kowa ya tabbata ga haka. Sai dai wasu kamar yadda ya faɗa suna wato irin ya nasu suna fitar da wato matakai wanda ainihin babu shi a kundin tsarin mulkin Kamaru, wanda suna bayyana wa shafukan sada zumunta yanar gizo domin gamsarwa al'umma cewa lallai akwai a ainihin kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru. To kin ga duk abubuwan da suka saba wa dokokin ƙasa da ƙasa wanda bai zamana a ce, domin idan ana ganin ta ɓarawo sai a dinga duba ta mabi sau. In aka duba 'yan adawa nan ƙasar Kamaru su ma suna da nasu ainihin laifin wanda ba daidai ba ne, domin mafi akasari waɗanda za ga suna wannan ire-iren waɗannan abubuwa wallahi 'yan adawa ne, waɗanda suna wato nuna wa gwamnati shugaba Mr. Biya wato 'yan yatsa ne, wanda ba daidai ba ne, kuma wato bai cancanta ba a ce wato ana fuskantar wannan ƙalubale a nan ƙasar. Idan za a yi wato abu tsakani da Allah, kuma kana so a matsayinka na ɗan adawa ko kuma kun kasance ƙungiyoyi na farar hula, dole ne idan kuna so wato ainihin al'umma ta aminta da ku, mutane su yarda da ku, kuma su yarda da cewa idan yau nan kuka ɗare akan matsayin shugaba ko kuma akan matsayin wato mai jagoranta al'umma, za ku haifar da ɗa mai za ku kawo wa ainihin al'umma wato biyan bukatu da sauransu. Sannan kuma ya zamana wai ana ganin ire-iren kurakurai hakan na tattare da ku, to kin ga ba daidai ba ne. Idan ana gani ta gwamnati laifinta, sai a ga su ma waɗannan adawa wanda bai cancanta ba. Yanzu shugaba Mr. Biya tun da dai wa'adi, domin ya yi amfani da wannan dama ne, domin da kundin tsarin mulki bai bashi dama ba, bai zai je ya kwashe waɗannan ba, domin ana batu ne na watanni 2, ba za ma batun kwanaki ba, ana batu ne na watanni 2 wanda baya ƙasa, wanda in aka duba mun san cewa ba karon farko ba ne. To amma me yasa yake maimaituwa akai akai? Shin me ake tafiya tsinanawa can? Akwai waɗanda ainihin 'yan asalin ƙasar Kamaru ne, babar an ci, akwai wasu 'yan asalin ƙasar Kamaru ne waɗanda suke nan wannan ƙasar Switzerland ne, waɗanda suna wato gudanar da harkokinsu, wanda yana jagorantar su ne, ko kuma ya kamata a fayyace mana wannan ɓangare. Sannan kuma akwai wato ainihin wasu ƙalubale kuma da an san cewa ana fuskanta ne a can wannan ɓangare, wanda kuma yake nuni da cewa za a mayar da hankali na kansu, wanda 'yan asalin ƙasar Kamaru ne. Shin dole ne za ainihin dole ne za a fahimta wa al'umma cewa kasancewar shi a can ga ainihin abubuwan da yake, ga kuma wato ainihin kalubalen da ake fuskanta idan ma akwai ƙalubale, ko kuma ga abin da ya cancanta a ce al'ummar ƙasar Kamaru sun fahimta ko kuwa an gamsar da su akan wato ainihin halin da yake ciki a nan ƙasar Kamaru. Amma ba ko da yaushe a fito ana bayyana mana cewa yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana nan tafe zai dawo nan ba da jimawa ba. Ni dai babu abin da zan iya karawa kan wannan al'amari, iya abin da zan iya faɗi shine muna jiran dawowarsa lafiya, kamar yadda wato ainihin ake mana bishara ko da yaushe ake ikirarin cewa zai dawo. Muna fatan zai dawo cikin kwanciyar hankali, zai dawo kamar yadda ainihin ya ɗaga kafafunsa ya je can wannan ƙasa. Muna fatan zai dawo kuma za a ci gaba da gudanar da harkoki a nan ƙasar, kuma za a ga ainihin alƙawuran da ya riga da ya ɗauka ko kuma wasu matakan.
Da dama suke nan a kan shi, ko kuma wasu abubuwan da ya san cewa nauyin shi ne ya rataya a wuyansa zai gindaya a cikin wannan ƙasa. Duk abubuwa ne da ya kamata a duba. Muna fatan dawowan shi duk waɗannan ɓangarori zai taɓo, wanda kafin ya tare ko kafin ya sauka a fadarsa, idan bayan ya sauka da 'yan kwanaki za a ji wannan biyan buƙata a nan ƙasar Kamaru, kuma mutane za su yi alfahari ga hakan, musamman ma matasa a nan ƙasar Kamaru. A koda yaushe kiranmu ne kuma fatan da muke yi na nan ƙasar.
Yaya barista.
Assalamu alaikum Hausa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gajiya?
Lafiya lau Hajiya Mami.
Allah ya kiyaye muna ku. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Da farko ne zan faɗa kan inda na iske kan shugaban ƙasar Kamaru. Ai inda ya kan nan, ai ya wuce ya jiki. Shi ya ce mishi ya manyanci. Sai ya wuce ya jiki. Ya jiki na ƙananan ciwo kenan, amma tsufa ai ba sauƙi ba ne. Shi ya ce mishi ya manyanci. Amma in sun ɓoye ciwo, in ya tafiya ne akwai da san condition da yake ciki, Allah ya san condition da yake ciki. Amma su bai ma mutane kamar ƙarya ne wani kamar ana yaudarar babban gari haka. Ana baban bai da lafiya, ya je jinya, ba aibun ba ne ai, ai kowa na ciwo. Kuma shekaru haka inda ya kan ga, gaskiya ai kowa ne da ke ɗaya kake cikin hankalin su da dama. Balle yanzu haka ma girman ma bai wato da yaran ma 70 ma ya fara ruɗewa, kowa da yadda nashi ke zuwa mishi. Amma inda ya kan ne za a ci 100. In bai da lafiya ba yana da ƙuya ba ne. Mai wannan shekaru ma na da lafiya ciki. Ɗari ne ai za ka ɗari ne ai ka ga jiya ka yau. Sai sa suke sake sojojin nan. Suka ba su batun sojojin nan. Shi bai san ma an yi ba gaskiya. Bai san an yi ba.
Kuma aka ce shi
Amma in abin ya yi yawa, a mai da na gaba baya, mai da manya baya da wasu abubuwan da shi ke sa za a yi juyin mulki, ba mu yi fatan haka.
Wallahi.
Ba mu fata haka ne, amma wasu suna kafin suka abin da suka ga dama, suna so su ga dama ne kai, amma shi da gashi na yake. Wanda ne conference ya kwana tana tambayar na aka ne aka ce. Ba yau ba, magana ne ya kwan biyu, magana da kan social media. Yasa yana nan rufe shi zai yi don maku ku bayyana da sama matar shi kuma na ciki. Mijin ya gaji, ni na miji na ya huta. Matar shi ma tana ciki. Da yake ita ne president ma yanzu ina tsama. Don ba miji na ya gaji ya tsufa, mun je yawo nan mu je yawo nan da shi. Ba wai na da ma da su ji daɗi ne, don ba wani zai je zai kai shi court, zai tuhume shi ko wani abu, don bai san abin da yake ciki ba, kuma ya fara. Bai san abin da yake ciki ba. Kuma da ce kuma a yanzu ne mun koma gida mu zauna mu ji da kanmu. Ta kiya, bai san ɗan suke kan suke jin daɗi. To Allah zai kammala su kuma ƙarshen kuma ya zo. Ƙarshen ne ya zo. Allah ya sa mu gane, ne siyasa kenan, siyasa dama shi zai mai da gari gaba, ɗaya ɗaya ke mai da gari gaba, siyasa zai na mai da gari baya ne, sai ɗaya ɗaya. Allah ya kyauta.
Amin.
Su bai da su sirrin gida. Gaskiya irin iyaye haka suna nan da yawa, amma gaskiya ba su kyautawa. An san aka maka aure ma, iyaye kamar a ɗan taimaka maka da wasu abubuwa na abinci dai kaɗan kaɗan. Na ga inda muke tsayar ma. Ai auren ba kuɗi ba ne. Da ya zo za ki ga wadatar iyarsu. Me sai na so ya kawo? Ai bai ce bi da bi ne, kowa da ƙarfin shi yake yi. Zan da gwada ma yarinya sata, ko ta gwada ma yarinya wani abu daban. Wanda iyaye mai da hankali. In baka taimaki ɗiyarka, ka ga ta tsaya kan kafar da gidan aure ba, ka bar sa kuɗin ka suna abin da take da shi. Zan yi wasu wata ya kamata aure, kamar a ga wanda ɗan sana'a kaɗan kaɗan. An ce da kace gidan miji ne ga ran da kuɗi ke kuma mun baka da ila na baka. Ita Umar da ta yi auren, baban za ta yi ta bata. In ba suna da ɗauki tana da ɗaurin sabon auren wata 6. Da ko da yau da ta fara yi ba, in ba tana aiki kan da ni dama sai ta yi auren ba. To auren mara wata 6 ne ta fara. Da ta ƙara cin amarci. Wanda Allah iya mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye kada mu karɓar bazawara. Dan wani miji ma ba ni ba ma zai so. Ba ni ba ni shi yawa. Wani namiji ma zai so, kai kowane namiji ma zai so. Dan ya ba ka bai cika maka wani kuma ba ni kai ne sarkin yunwa. Da wadatantar da ɗarka gidan miji. A ni dai ban goyi ra'ayin iyaye masu yin haka nan ba gaskiya. Ana taimakon su ne da farko.
Abinci kina da in ba ku da shi, ku bar kawai ta samu ta ci abinci mai rai. Ina ba ta zuwa wurin karɓar abinci don yadda ya kusa da ita. In ta samu ta kare ta kare. Wani makwabcin ku na auren mai kuɗi, shi yana kawowa, ke kuma wanda Allah ya baki ne ki kama ta musu zuwa kuma ku zo ku kawo. Allah ya da ku gida lafiya. Ina gaida babban mai gidanmu da Azizatu Isa. Allah ya da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Ana gaida Malam Sama'ila, ana gaishe shi kwana biyu.
Insha Allah.
Allah ya da ku gida lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Mami, godiya muke. Ta madadin abokan aiki da muka gabatar da wannan shiri, Abdulaziz Garba da yayi barista, injiniya Adamu wanda yake watsa mu a duniya ake ganin, muna jinjina mai kula da 'yan jaridu, babban mai gida, muna gaida shi wanda ba damar muka gabatar da wannan shiri. Ni Maimunatu Sadun da na gabatar nake ce sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.